Zanga-zangar dai na ƙasar ta Najeriya dai ta fara yin sanyi, kuma kazalika wasu matasan dai gwiwoyinsu ya fara yin sanyi sakamakon irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya take nuna halin ƙin kula. Ha kuma zalika dai za dai ku jadda wasu matasan suka bayyana akan cewa su fa ko za a kashe su ba za su taɓa daina gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya ba, duk taurin kan Tinubu, dole ne dai sai ya biya wa 'yan Najeriya bukatun nasu. Haka zalika dai za dai ku ji a halin da ake ciki kuma yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta dai dakatar da yunkurin da ta yi na sayar da shinkafa akan naira 40,000 40,000 a ƙasar ta Najeriya. Sai dai ku da gwamnatin ta ce ta dakatar da fara sayar da wannan shinkafa a ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai wannan zanga-zangar da aka gudanar, abubuwa da kayan abinci sun ƙara tashi a ƙasar ta Najeriya, wanda wasu ma suka fara magana kan cewa tabbas 'yan kasuwa su ma fa suna ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar ta Najeriya, ba wai iya gwamnati ya kamata a sako a gaba ba, domin su ma 'yan kasuwa da nasu laifin, domin da gudanar da zanga-zangar nan wanda ba fi kwanaki 8 ba ana gudanarwa, yanzu kayan masarufi sun ƙara tashi a ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugabancin ƙasar, wato Atiku Abubakar, ya yi bayani akan cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, wanda hakan ne yasa Tinubu ya ƙi yi wa 'yan ƙasa bayani da za su gamsu da ita akan dalilan da yasa aka cire man fetur ɗin. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu kalamai da Manjo Janar Almustapha ya yi, wanda mai tsaron tsohon shugaban ƙasar wato Abacha, ya bayyana akan cewa bai kamata gwamnati ta fusata akan 'yan ƙasa akan yawan ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha da suke yi ba. Watakila 'yan ƙasar ta Najeriya suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan ne saboda lokacin rayuwa da suke ciki, kuma kazalika suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rashan ne domin su ƙara jan hankular gwamnati ta biya musu bukatun nasu. Sannan kuma yunkurin da 'yan ƙasa suke yi na kiran a zo a yi juyin mulki, a haka ma kusan haske ne ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, tunda har 'yan ƙasa da baki su za su ringa faɗa a zo a yi juyin mulki. Kaga kenan kamata a ce gwamnati ta gyara kuma ta rarrashi 'yan ƙasa, ta biya musu bukatun nasu ko da kuwa kaɗan ne daga ciki, domin su daina kiran a zo a yi juyin mulki, ba wai a ce za a tsawatar musu da kuma amfani da ƙarfin iko ba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin a daina yin zanga-zangar a ƙasar ta Najeriya, gwara a koma a ci gaba da zaman sulhu da zaman haƙuri kamar yadda aka saba, ko kuma a'a kuna ganin a ci gaba da zanga-zangar? Domin dai zanga-zangar dai alamu dai suna nuna ba fa lalle ba ne alamu su haifar da ɗa mai ido, domin dai shugaban ƙasar ta Najeriya ya tsaya kan kafafunsa akan cewa ba zai taɓa dawo da tallafin man fetur ba. Sannan maganan buɗe boda, har yanzu dai da cikin maganganun da shugaban ƙasar ya haso biyu bai ma ambato maganar buɗe boda a cikin maganganunsa ba, wala Allah ko ya manta da bodar ƙasar a rufe take oho. Wasu dai gani suke kawai gwara ma kawai a daina zanga-zangar, a bar su je su nemi abin da za su ci. Wasu kuma gani suke ai zanga-zangar ita ce asalin neman yanci. Shi yasa dai masu sauraro, kuna goyon bayan a ci gaba da zanga-zangar, ko kuma a kawai kuna ganin gwara a haƙura a ci gaba da haƙuri? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmad Tinubu dai a baya dai kafin dai a fara gudanar da zanga-zangar ƙasar ta Najeriya, gwamnati dai ta ayyana kan cewa za ta rage farashin shinkafa, yayin da dai za ta fitar da shinkafa da za a dinga sayarwa 'yan ƙasar akan kuɗi naira 40,000. Sai dai kuma ana murna ma'aikata za su samu rangwame a shinkafar 40,000. Kuma gwamnatin ta bayyana kan cewa an dakatar da yunƙurin fara sayar da shinkafa a ƙasar ta Najeriya a matakin naira 40,000. Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin sayar da shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ga 'yan Najeriya. Tun farko gwamnatin ta so tallafawa ma'aikata ne domin samun shinkafar cikin farashi mai rahusa kan naira 40,000 kacal. Sakataren dindindin na ma'aikatar ayyuka na musamman shi ya tabbatar da haka a cikin wata sanarwa wanda ya fitar, kamar yadda gidan jaridar Leadership suka wallafa. Sanarwa ta ce an dakatar da aka yadda aka yada a ranar 1 ga watan Agustan shekara ta 2024, ranar da aka fara zanga-zanga. An buƙaci duka daraktoci da shugabannin ma'aikatu da sani an dakatar da shirin da aka yi domin ma'aikata, kuma kazalika an dakatar da yunkurin fara sai da shinkafa akan naira 40,000 a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda a gidan jaridar Punch ta tattaro rahoton. Sai dai kuma sanarwa bata bayyana musabbabin dakatar da shirin ba bayan wasu daga cikin ma'aikatan sun yi rijista. Ina ya ce ina mai sanar da ku wata sanarwa da aka fitar na ma'aikatan ayyuka na musamman na ranar 1 ga watan Agustan shekara ta 2024 da cewa na dakatar da wannan shiri. Sauran bayanai za su biyo baya lokacin da ya dace.
Sanar da duka waɗanda suke ƙarƙashin ku domin su san halin da ake ciki, kamar yadda suka bayyana kan cewa gwamnatin ta dakatar da wannan yunkurin fara sai da shinkafa akan ₦40,000 mai nauyin kilogiram 50. A baya dai kun ji cewa gwamnatin tarayya ta kammala shirin fara sayar da shinkafa mai nauyin kilogiram 50 kan ₦40,000 kacal a ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin rage wa 'yan ƙasar halin kunci da suke ciki na mawuyacin hali a Najeriya. An sanar da cewa ma'aikatan gwamnati ne kaɗai za su ci gajiyar shinkafar, inda aka ba su sharuɗin cike ƙa'idodi domin samun tallafi. Sai dai kuma yanzu dai bayan da zanga-zangar ya yi nisa a ƙasar ta Najeriya, wanda dai yau dai bai fi saura kwanaki 2 kacal ya rage wa'adin da 'yan zanga-zangar suka ɗiba, za su yi kwanaki 10 suna gudanar da zanga-zangar a ƙasar ta Najeriya domin ganin sun samu sauyi da kuma sauƙin yanayin halin da suke ciki, wanda har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta nuna halin ƙin kula, kuma kazalika ta ƙi ta biya wa masu zanga-zangar buƙatun nasu, wanda dai a wasu sassan ƙasar ta Najeriya dai zanga-zangar ma a yanzu haka dai ya riga da ya fara yin sanyi, inda wasu da dama ma suka koma batun kasuwancin su, wasu kuma gani suke kawai dai kamar akwai wata ƙulla-ƙulla ce wanda hakan ta sa shugaban ƙasar ta Najeriya ya ƙi biya wa 'yan ƙasar ta Najeriya buƙatun nasu. Wanda dai tabbas ƙasar ta Najeriya dai suna cikin wani mawuyacin hali, yayin da dai wasu suka fara sarewa daga gudanar da zanga-zangar a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma tun bayan da aka fara zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, wani abin da ya ƙara ɗaurewa dubbannin al'ummar ƙasar ta Najeriya kai shine irin yadda dai kayan abinci ya tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya, inda wasu masu zanga-zangar suka fara tunanin cewa tabbas matsalar ƙasar ta Najeriya fa bayan gwamnatin ƙasar ta Najeriya tabbas akwai hannun 'yan kasuwa a ciki, domin 'yan kasuwa su ma dai suna ba da gagarumin gudunmawa gurin tashin goron zabi na kayan abinci a faɗin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yadda gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, ya tattauna da 'yan kasuwar jihar Kano akan jin musabbabin abin da ya sa dalilin kan abinci ya fara wannan tashin goron zabi bayan da aka fara gudanar da zanga-zanga tun a ranar Alhamis. Mazauna Kano sun koka bisa yadda aka samu tsadar kayayyaki yayin da ake rasa wasu daga cikin kayan masarufi a shagunan cikin unguwanni. Gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa jama'a na shan wahala sosai, saboda haka ya kamata 'yan kasuwa su daidaita farashinsu domin sauƙaƙa wa al'umma, tunda dai sun riga da sun san wannan zanga-zangan da 'yan ƙasar ta Najeriya suka shiga, sun shige ta ne saboda halin kunci da kuma halin yunwa da ake ciki a ƙasar. Bai kamata a ce kayan abinci kuma ya ƙara tashi ba, alhalin kuma ana ƙoƙarin sanin hanyoyin da ya dace abu domin samo sauƙi. Gwamnan ya nusar da su akan da su ji tsoron Ubangiji, su ji tsoron Allah, su sassauta wa jama'ar Kano ta hanyar rage farashin kayan abinci yadda ya kamata. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya nemi haɗin kan 'yan kasuwa wajen tsaftace kasuwanni a ƙoƙarin gwamnatinsa na tsaftace jihar Kano. Gwamnan ya alƙawarin sanya fitilun kan titi a kasuwannin Kwari domin ƙarfafa harkar tsaro, kamar yadda daraktan yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda kuma gwamnan ya bayyana kan cewa tabbas kamata 'yan kasuwa su daidaita farashin kayayyakinsu tun bayan da aka fara zanga-zanga, don fa tabbas tashin goron zabi da kayan abinci da kuma kayan masarufi da kuma kayan bukatu suka yi, hakan zai iya shafar nahiyar arewacin ƙasar ta Najeriya, saboda akwai jihohi da dama da suke zuwa Kano suke siyan kayayyaki, kuma tabbas tashin kayayyaki a jihar Kano abin zai iya shafar arewacin ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Sai dai kuma can ma dattawan kudancin ƙasar ta Najeriya sun dai ƙara sokin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, akan dai maganganun da ya sake yi akan cewa tabbas shugaban ƙasar ma kamar ma bai san halin kunci da 'yan ƙasar ta Najeriya suke ciki ba. Daga can jihar Delta, ƙungiyar Delta Obedient Elders Council ta yi martani mai zafi ga gwamnatin tarayyar kan zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa. Ƙungiyar ta ce an saka rai wajen samun sauƙi, amma sai Bola Tinubu ya maganar da bata ɗauki hanyar kawo sauƙi a ƙasar ta Najeriya ba. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa shugaban ƙungiyar Chris Bosa da sauran 'yan ƙungiyar ne suka sanya hannu kan saƙon da suka wallafa. Ƙungiyar Obedient Elders Council ta ce akwai buƙatar shugaban ƙasar ya yi magana akan abubuwa masu muhimmanci kamar kisan mutane da zargin 'yan sanda suka yi. Ta ce bai yi magana akan yadda ake kashe manoma ba da yadda zai magance matsalar, duk da cewa hakan ne ke jawo yunwa a ƙasar ta Najeriya, irin yadda ake kashe manoma a arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma kudancin ƙasar, da irin yadda 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga ke ci gaba da addabar ƙasar, wanda hakan ma yana iya ƙara taimakawa gurin ƙara tsadan abinci da kuma kawo yunwa a ƙasar. Domin dan halin kunci da za a iya shiga a cikin ƙasa, matuƙar in dai manoma za su je gona su je su yi noma hankali kwance ba tare da barazanar 'yan ta'adda kuma barazanar za a kashe su ba, to fa tabbas za a iya samun rangwamen kayan abinci.
Amma saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro da ƙasar ta Najeriya ke fama, hakan ne yasa kayan abinci ke ƙara tsada, da kuma rufe bodoji, da kuma tsadar da kuma cire tallafin man fetur. Wanda kuma cikin jawaban da Bola Ahmed Tinubu ya yi, bai ma sako maganar tsaro ba, bai ma kuma kazalika bai ma sako maganar tallafin wutar lantarki da na makarantu da kuma maganar buɗe boda ba. Shugaban ƙungiyar Kiribos ya ce mutane da dama sun saka ran jin maganganu da za su kwantar musu da hankali yayin jawabin da shugaban ƙasar ya yi. Sai dai ya ce abin takaici ne yadda maganganunsa suka zama kamar bai ma san me yake faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya ba. Haka zalika ƙungiyar ta yi martani kan yadda aka samu tashin hankula da kashe-kashe a wasu jihohi a lokacin gudanar da zanga-zangar. Obedient Elders Council ta ce abin Allah wadai ne yadda hakan ta faru, kasancewar ana fama da matsanancin halin kuncin rayuwa. Kuma kazalika aka ji kuma hafsan tsaron 'yan sandan ƙasar ya fito ya bayyana akan cewa 'yan sanda ba su kashe ko mutum ɗaya ba. Kuma kazalika shi ma Tinubun bai nuna akan cewa za a ɗauki matakan da ya dace akan jami'an tsaron 'yan sanda da suka kashe masu zanga-zangar ba, sai dai kawai jajanta musu da ya da kuma mika taziya ga iyalan waɗanda suka rasu. Wasu na ganin cewa kamar Bola Ahmed Tinubu ya kasance shugaban ƙasa ne mai taurin kai wanda ya ƙi biya wa 'yan Najeriya buƙatun nasu duk da sun gudanar da zanga-zangar. Sai dai wasu.